A yau 11 ga watan Yuli da ke kasancewa ranar yawan al'umma ta duniya, Afirka na ci gaba da riƙe kambunta na zama nahiya mafi rinjayen al'umma masu jini a jika, a halin da ƙasashen Turai ke fama da rukunin tsofaffi. Da farko dai, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙirƙiro wannan rana ce shekara ta 1989, daidai lokacin da yawan al'ummar duniya ya cika miliyan 5. Hankalin duniya ya karkata kan tasirin yawan al'umma a ɓangarori daban-daban, musamman ma ta fuskar tattalin arziki, daidaito da ma 'yancin 'yan adam. Kawo yanzu da yawan al'ummar duniya ya zarta biliyan 8, masu ruwa da tsaki na ci gaba da nazari kan yadda ake barin nahiyar Afirka a baya. Duk da kasancewa rukunin matasa 'yan shekaru 18 zuwa 30 a matsayin mafi rinjaye cikin jama'a. A gefe guda kuma nahiyar Turai mai rinjayen rukunin tsoffi cikin al'ummarta ke ƙara samun tagomashi, musamman a harkokin fasaha da sadarwa. To a ina gizo yake sakar? Ana alakanta wannan al'amari da salon shugabancin ɓangarorin biyu da kuma irin damar da matasa ke samu wajen nuna ƙwarewarsu da kuma baiwar da Allah ya yi musu. A ƙasashen Afirka irin su Najeriya, kawo yanzu akwai dambarwa kan barin matasan a baya ta fuskar shugabanci, kasuwanci, rashin damammakin baje hajojin fasaharsu da kuma amfani da su wajen cimma bukatun 'yan siyasa ta hanyar jefa su a rayuwar shaye-shaye da kuma ayyukan daba. Hannu guda kuma ana ganin yalwar irin wayannan damammaki a ƙasashen Turai su ne kaɗai sirrin ci gaba da nahiyar ke samu, inda suke cin gajiyar matasa 'yan gudun hijira daga Afirka wanda suke ƙaura domin neman kyakkyawan makoma. Irin nasarorin da ƙasashen Turai ɗin ke samu, musamman ma a harkokin ƙwallon ƙafa, babban misali ne kan yadda matasan Afirka ke rufa musu asiri. A shekarar 2018, lokacin da Faransa ta ɗauki kofin duniya, sama da rabin 'yan wasansu sun fito ne daga nahiyar Afirka. A gabar da ɗimbin matasan na Afirka ke neman damar nuna ƙwarewarsu a fagen, suka gaza samun hakan a ƙasashen. To wai sai yaushe ne ƙasashen Afirka za su farka domin amfanar da yawan matasansu wajen ciyar da nahiyar gaba?
Premier Radio.
Nagari na kuwa.